Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana a sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Burkina Faso ta sanar da dakatar da aikin gidauniyar hamshakin attajirin na wato na Amurka Bill Gates da ke marawa ɓangaren yaƙi da cutar malaria. A kamar kuma za ku ji cewa kotun fasar da kundin tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi jiya Juma'a da buƙatar jagoran 'yan adawa Akere Muna da ya buƙaci cewa a dakatar ko kuma takarar shugaba Paul Biya ba ta cancanta ba, yayin da ajiya ne ta bakin ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov da babban murya yake tabbatar da cewa babu wani taro da aka shirya tsakanin Vladimir Putin da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su musuma da wannan labari da ke shigo mana yanzu haka daga ƙasar Burkina Faso, wadda ta sanar da dakatar da aikin gidauniyar hamshakin attajirin na Amurka Bill Gates da ke marawa ɓangaren yaƙi da cutar malaria a wannan ƙasa. Cutar zazzaɓin cizon sauro wadda gidauniyar Bill Gates da Melinda Gates kenan ke tallafawa ita ce ƙungiya mai zaman kanta ta baya-bayan nan da ta fuskanci matsin lamba daga shugabannin sojin Burkina Faso. A watan Yuni da Yuli ne gwamnatin ta soke lasisin aiki na kungiyoyi masu zaman kansu 21 a wannan ƙasa ta Burkina Faso, ko kuma waɗanda ke karɓar kuɗaɗe daga ƙasashen waje. Yanzu haka dai kallo ya kuma ɓangaren wannan ƙungiya da kuma halin da jama'a za su tsintar kansu biyo bayan wannan sanarwa daga gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso. Kusa da Burkina Faso a jamhuriyar Niger, rundunar sojan ƙasar ta sanar da cewa ta kashe Bakura, babban jigo a ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Har yanzu dai ba a fitar da wani hoto ko kuma bidiyo, amma a cewar sanarwar da rundunar sojan ƙasar ta fitar a yammacin ranar Alhamis, an kai harin ne a makon jiya a tsibirin Shilawa da ke yankin Difa a kudu maso gabacin ƙasar ta Nijar. Sojojin ƙasar sun sanar da kai hare-hare ta sama har sau uku, kuma sun bayyana Bakura a matsayin kusa ko kuma ɗaya daga cikin masu taka rawa a wannan ƙungiya da ke kuma ɗan Najeriya ne, kuma yana da alaƙa da hare-haren da dama da kuma sace ɗalibai saman 300 a bara a yankin Kuriga. A Kamaru, kotun fasarta kundin tsarin mulki ta yi watsi jiya Juma'a da buƙatar jagoran 'yan adawa Akere Muna da ke cewa shugaba Paul Biya bai cancanci tsaya takara a zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 7 ga watan Oktoba na wannan shekara. Wasu daga cikin hujjoji da kotu ta gabatar na cewa babu wata hujja da mai shigar da ƙara ya gabatar a kai. Akere Muna, wanda shi ma ɗan takara ne, ya nemi ya nuna wa majalisar cewa shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 92 a duniya baya gudanar da mulki kamar yadda ya cancanta. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kotu ta buƙaci hukuncin kisa kan tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila, wanda aka gudanar da zaman shari'arsa ba tare da kasancewarsa ba. Ana zarginsa da laifin haɗa baki da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya. A jawabin na rufe zaman kotun, babban mai shiga da ƙara Lucien Rene Likulia bai sake maimaita ra'ayin jam'iyyun farar hula ba game da kasancewar tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ba. Janar Lucien Rene Likulia, wanda ke wakiltar mai shigar da kara na gwamnati, ya yi kira ga alƙalan kotu da su yanke wa Joseph Kabila hukuncin kisa saboda laifi na yaƙi da cin amanar ƙasa. Wata kotu a Amurka ta yanke wa wani tsohon sojan Gambia hukuncin ɗaurin sama da shekaru 67 a gidan yari a jiya Juma'a bisa samun sa da laifin azabtarwa da kuma cin zarafin bil'adama a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh kusan shekaru 20 da suka gabata. Michael Sang Correa mai shekaru 46 tsohon mamba ne na rundunar nan da aka sani da Junglers da ke da ko kuma da ke aiki ƙarƙashin umarnin tsohon shugaban ƙasar wato Yahya Jammeh. Majiyoyin tsaro a Burundi a jiya Juma'a sun sanar da kama wani babban janar ɗin da ƙungiyoyin fararen hula suka ce ya taka rawa wajen kashe-kashe da azabtarwa da aka yi a musamman zuwa ga 'yan adawa da gwamnati a rikicin da ya barke a ƙasar gabacin da ke gabacin Afirka a shekarar 2015. Rahotanni na nuni cewa an tsare Manjo Janar Bertin Gahungu ne a ofishin da ke Bujumbura bisa laifin zargin cin amana da kuma musguna a fararen hula a lokacin mulkin Evariste Ndayishimiye maimakon zargin kare hakkin bil'adama.
Kamar yadda wani babban jami'in tsaro ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP. Kahungu da ya fito daga jam'iyyar NCDD FDD, kuma wata majiyar tsaro ta ce ya jagoranci hukumar leƙen asiri ne a lokacin 'yan adawa da suka kalubalanci Pierre Nkurunziza na neman wa'adi na mulki na uku a shekara ta 2015. A jiya Juma'a ne ta bakin ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, Rasha take cewa babu batun zama ko kuma tattaunawa tsakanin Vladimir Putin da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, yayin da ƙoƙarin diplomasiya na neman hanyar warware rikicin Ukraine ke ƙara tsananta. Kalaman ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a wata hirar tashar talabijin ta Amurka wato NBC na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban na Amurka Donald Trump ke bayyana cewa yana da yaƙinin ganin an shiga tattaunawa tsakanin shugabannin biyu. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a jiya Juma'a yana faɗar cewa Amurka na ƙoƙarin kawo yamutsi a ƙasarsa da wani shiri da ta ɓullo da shi na aikewa da sojoji domin kawar da wannan gwamnati. Shugaban na Venezuela yana mai cewa abin da Amurka ke shirin yi tamkar barazana na sauyin mulki ne da zai iya dangantawa da harin ta'addanci.